أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin albarka, annabin asali, annabin haske, annabin mutunci, mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai kamarsa ba ko ba zai irinsa ba. ‘Yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, wannan ake tarihi na annabin rahama na awa 500. Kullum ina faɗa, ba dan an yi awa 500 ɗin ake faɗa ba, a'a. Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mu, Allah ce zan ƙara muku. To mu mun hanga mun ga Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali. Duk wani gida ya rushe, amma gidan Annabi Muhammadu yana nan. Duk wanda na ce zo ka je ga nuna gidan Annabi Ibrahim, bai sani ba. Annabi Musa bai sani ba, garinsu ma bai sani ba. Annabi Isa baka san garinsu ba. Annabi Nuhu baka san garinsu ba. An gane? In na ce gaya mun gidan Annabi Dawuda, baka sani ba. Ɗansa Suleimanu baka san gidan ba. Zakariya baka san gidan ba. Ɗansa Yahaya baka san gidan ba. Annabi Ishaqa baka san gidansa ba. Ɗansa Annabi Yaqub baka san gidansa ba. Su Yusuf baka san gidansu ba. Ko an sani? Idan na ce dama na tafi waccan hanya ma dama ba sunan maganar. A na ce yanzu ka kamun gidan Annabi Hubaldu, Annabi Shusha, Annabi Afrasim, Annabi Lugu, Annabi Bules, Annabi Muhummatasar, Annabi Sha'aya, Annabi Suhununu, Annabi Armaya'u. Wallahi duk ba za a gayan ba, amma da ka ce gidansa Annabi Muhammadu, sai a ce tau Maka, tau Madina, makiyun madaniyun, ɗan Maka ne, ɗan Madina ne. Kaga magana ta kare. To ƴan uwa, kuma Allah ice da manzon Allah, wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Kullum ina so mu gano ayan nan. Ba Allah sai ya ce da Annabi zo ka gode ba, a'a, ni'imomin da ne maka zantar da su. Ka ji fa? Shi yasa kullum na zo nake cewa da mutane ku daɗa wayewa, ku buɗe ku da memorin ƙwaƙwalwar ku, sassa mata fahimtar Annabi Muhammad. In baka samu wannan ba, a tafiya an baka a baya. Ba don komai ba, Allah subhanahu wataala ya ce da manzo Allah ka zantar da abin da na baka ni'ima. Kuma wallahi abin da yawa Allah la tu'addu wa la tu'sa. Abin da Allah ya zuba Annabi Muhammadu, ba wani mutum a duniya ko annabi ko mursali zai sai i gano irin darajar da Allah ya zuba annabi. Ko za a gano? Ko ya iyakance ice iyakancewa dai an bashi kala bai sa ba. Ko akwai wannan? To kaga a nan ƴan uwa, kullum wannan wata da muka shigo, watan Rabi Awwal, wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne mai aminci, wata ne mai haske, wata ne wanda ibuwayi kowa, wata ne da kowa ya ci arzikin wannan ya sauka a cikin wannan wata. Wannan kawai ya isa mu tsaya mu kan al'umma annabi mu ga to me Allah iwa Annabi Muhammadu. Kirga mun mutane suka sami yanci, musamman masu imani, musamman masu ƙaunar Annabi Muhammadu. Aljanu da muke tare da su a duniya suka sami yanci, musamman aljanu jinnin nasibina irin su Ifritu. An gane? Masoya Annabi Muhammadu. An gane? A wannan watan ne annabawa 124,000 suka sami yancinsu, maganarsu kuma ta tabbata. Manzannin Allah 312 ko da 13 a wannan wata ne suka cika maganarsu ta cika, kuma suka samu albarkar wannan watan.
A wannan watan ne su Jibrilu suka cika aikensu, Mika'ilu ya cika aikensa, Israfilu ya cika aikensa, Azra'ilu ya cika aikensa, Maluku ya cika aikensa, Durwanu ya cika askensa. Wannan guda shidan baka masa a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
A mala'iku kat kenan wa'annan. Masu biya musu baya su kuma irin su Raqibu, Atidu, Munkarin wa Nakirin, su 10.
Na'am.
Ga huɗu ga shida, 10 kenan. An gane? To a wannan wata ne kowa ya samu darajarsa a gun Allah. An gane? A wannan wata ne magana Allah ta tabbata.
Na'am.
Da Annabi Muhammadu bai fito ba, to duk mu ba mu da gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aljanu ba su da gaskiya. Mala'iku ba su da gaskiya. Manzannin mala'iku ba su da gaskiya. Annaba ba su da gaskiya. Manzannin ma ba su da gaskiya, shi ma Allah bai da gaskiya. Inda Annabi Muhammadu bai fito ba. Saboda me? Kan ya zo Allah ya ce zai zo, sai kuma bai zo ba. Ya za a yi? Kaga magana ta zama wata iri. Allah da kansa duk littafin da ya biya wani annabi sai ya ce zan turo wani annabi, kai mai littafin annabin ya fi ka, littafinsa ya fi littafinka, girmansa a gona ya fi ka, darajarsa ta fi ka, albarkarsa a gona ta fi ka, ka riƙe wannan. Idan ya zo kana nan, ka sauka da kan annabtarka, ka koma yaransa, ka koma ɗan aikensa, ka koma wazirinsa, ka koma bafadansa, kuma ka koma wanda zai ce ma ka yi ka yi, ka bari ka bari. Kuma annabtarka an cire ta, manzancinka an cire shi, a gabansa za ka zauna. Duk manzannin Allah haka suke a gun la ilaha illallah. Sai da Allah ya tara su kaf suka yarda da wannan, sannan Allah ba su certificate ɗin aikowa. An gane? To ƴan uwa, mu a gunmu wannan wata da wasu ke sukan wannan wata, wata ne kamar inda na faɗa na albarka, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala da waɗanda suke sukan jahilai, da wanda suke sukan watan daƙiƙai, da waɗanda suke sukan watan maƙaryata, da waɗanda suke faɗar kalmomi na ridda a kansu, da waɗanda suke kafirta ma akan wannan watan.
Na'am.
An gane? Duk muna jin lafazzukansu. To amma mu abin da idame mu ƙaunar Annabi Muhammad, abin da muka riƙe biyayya Annabi Muhammad, maganar da muke maganar Annabi Muhammad. Kai baka isa yin magana ba, amma kai magana za mu fito mu ce abin da ka faɗa ƙarya kake yi. Karatu kai karatu mu cikin cokali ne naka, kayi cikin Kano baka yi amfani da shi ba, kuma duk girman ilimi wallahi baka yi aiki da shi ba, a wuta zaka zauna. Wutan masani ma in bai aiki da ilimin sa ba ta gaba yake shiga. In kai cikin cokali ka fahimci Annabi, ya fi wanne cika duniya da ilimi bai san Annabi Muhammadu ba. Domin wannan ilimin nasa gaba ɗaya zai zamo agun Allah. Wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an. Haka Qur'ani ya gaya mana. Duk inda kai da karatu, duk girman karatunka, in baka fahimci manzo Allah ba, in ka je gaban Allah, na rantse ma da Allah, na taba gaya muku, ka sauke Qur'ani so 1000, duk harafi, duk kalma ɗaya Allah lada 10 zai baka. Kuma Annabi ya ce ba zan ce alif lam mim harafin ba, walakin alifun harafun, lamun harafun, mimun harafun.
Na'am.
In ka ce alif lam mim, lada 30 za a baka, ba wanne ya san irin ladan, domin me? Na Qur'ani ne. Qur'ani yana da aya 6,666 a watan ruwayas.
Na'am.
To a ce ka sauke su 1000, Allah ya baka kowane harafi ɗaya lada 10, yaya? Ai kaga ladan ba kaɗan ba ne. Ka je ka yaji 1000, Alhaji guda ɗaya, Alhaji mabarur, Annabi ya ce laisa Alhaji za illa janna. Haji ɗaya tak in kai wallahi ba ta da sakamako, in ji Annabi Muhammad, sai aljanna. To ka je ka yaji so 1000 a karɓa. An gane? Ka yi zakka so 1000, in kai zakka so ɗaya ka yanta kanka daga wutar Allah gaba ɗaya. To ka yi ta ma so 1000 zakkar. An gane? Kai azumin watan Ramadan so 1000, in kai azumi na wata ɗaya Allah ya ce ba za mu saka a cikin wuta ba, za mu ji kunyan mami ma hisabi. To kai azumi 1000 na shekara 1000, ba duk shekara ɗaya so ɗaya ke ba, to kai na shekara 1000. An gane? Ka je ka gina Allah masallaci 1000, in ka gina masallaci ɗaya tak a rayuwarka, Allah ce zan gina ma gida aljanna. To gina ma 1000. Ka je ka gina makarantu na islamiyya 1000. An gane?
Na'am.
Wannan duk ije karanta makarantar Qur'ani aka ce qala Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce da mala'iku je wajen ku tsaya. Me ya ce annabi? Ana faɗa sai Allah ya ce wannan ya karantar da wannan a rubuta ma harafin kalmar kuma an ba shi aljanna adadin harafin kalmar.
Na'am.
To ka je kai dubunta ita ma. An gane ai. Ka je ka bi uwa da uba, wanne ya bi uwarsa da ubansa dan aljanna ne, wanne ya bata musu dan wuta ne. Ka bi su zo dubu. Karewa su iyayen naka. Wallahi haƙin makotaka duk ko a Ka'aba kake sallah in baka shi da makota annabi ya ce kai dan wuta ne. Haka hadisin Bukhari da Muslim suka ce. Billahi allazi ko a Ka'aba ka mutu ba kwa shi da makocinka ko wallahi kai dan wuta ne in ka mutu sai Allah ya kona ka. To ka je kai makotaka mutum dubu duka biya su haƙin makotaka su. Wannan ga ma aiki ne tatattu wayannan.
Na'am.
Ka je kai zumunci. Ƙarshen shiga aljanna zumunci ne. Za a tambaye ka sallah, azumi, zakka, haji, ya mura bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sai arrahimu zumunci. Daga shi za a baka certificate din aljanna. Kai zumunci dubu duk yan uwanka ma a ce ka iya zumuncin su. Karewa kenan. An fahimce ni? Yan uwa duk ka haɗa wannan ranka ta kaf ka yi su. Sai da aka je gaban Allahu a ran alkiyama. Sai Allah ya duba duk aikinka. Sai ga a ciki babu ƙaunar Annabi Muhammad. Baka ba annabi yanda Allah ya ce ka bi shi ba. Baka ji nauyinsa ba, baka ƙarfafe shi ba. Allah ce waqiruhu wa azimuhu. Allah ya ce kai ku ƙarfafa annabin nan, kai ku girmama mun shi. Yau sai ta kai baka san girman manzon Allah ba, sai ka faɗi kalmar da baka ta kamata ba kana musulmi, ko da yake na san wa'annan ba musulmin kirki ba ne. Billahi allazi la ilaha illa duk wanne kan daraja annabi ya kushe ta ko ya ɓata ta, to kamar ya ce da Allah bai iya komai ba ne, dan Allah ne ya zaɓo annabi. To ya zaɓo shi?
Allah.
Ba Allah ba ne ya zaɓe shi, kai ka isa ka zaɓo annabi? To sai ka zo ka faɗi kalmar da bata kamata ba, duk muna ji gashi a media. Kuma abun ma da ake faɗan na bala'i na musifa suke janyo kansu da ƴaƴansu da iyayensu da matansu. To na rantse da Allah idan ka je gaban Allah da wannan ayyukan sai Allah ya ga ba ƙaunar Annabi Muhammad ce ne ɗaya, ba biyayya Annabi Muhammadu, ba sanin albarka Annabi Muhammadu, ba sanin daraja Annabi Muhammadu. Na rantse da zatin Allah kai dan wutar jahannama ne. Wutar jahannama to ai ga wanda suka zauna da annabin nan mun gani sun yi abubuwa a tare da annabi, Allah ya ba su wutar jahannama. Kai waye kai? Kai ma nan ta ɗauraye? Ta ɗaɗɗauraye ta, sannan an zo kanka, sannan aka samu bakin magana. An gane? To ƴan uwa, wannan wata da muke magana a kansa, mun ji maganganun mutane da yawa, to amma mu ba ta mutane muke ba, ta manzan Allah muke. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala girma annabi a wannan wata. Na faɗa zan jaddada. Masoya Annabi Muhammadu, ku yi hidima wa Annabi Muhammadu, ku riƙe manzan Allah, ku yi maulidin Annabi Muhammad, ka tara kuɗi don hidima ga annabi kawai, ka ɗinka kaya masu kyau, ka ɗinka kaya maƙotanka don hidima ga manzan Allah. Kar kai tunanin cewa na kashe, a'a, annabin za ka kallata. Ko su kenan ɗauki ka ce gashi Annabi Muhammad. Wallahi azimu Allah ba zai ƙyale kaka ba. Shi annabin ba zai, duk wanne bai Annabi Muhammad wani abu ce ya Rasulullah dan kai dai, sai Allah ce ku tashe shi Jibrilu, ku nuna masa wannan yayi dan shi, mi masa dan annabin mu ma, kuma annabin ya ma dan shi annabin. An dace ko ba a dace ba? To sai ta kai duk waɗannan mutanen da suke surute muna jin su. Shi yasa ma na ce tunda wannan wata ya zo, kamata mu bayani akan wannan wata. Wata ne da kowa isa mu yanci. Wata ne da Allah ma a wannan watan da isa aka haifi Annabi Muhammad, shi ma Allah a wannan watan ya sami yancin abauta ma a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiyar duniya, sama da ƙasa, a san Allah da Annabi Muhammadu. Wannan itallata Allah Annabi Muhammadu aka karɓa, aka karɓa, aka karɓa. Billahi azimu, ai na sha faɗa. Ai ina faɗa in ce ni ba karatu ne da yawa ba, amma ina da tone-tone. Na duba na gani, an gane ai, in jaddada wannan karatun ba don ko ba don shi wannan watan da izo mana. Allah subhanahu wata'ala ya tanadi wannan watan, watan Rabi Awwal. Wani ya ce ba watan Rabi Awwal aka haifi annabi ba. Ai duk muna jin sa ai. To sai ya gaya mana watan, in so yake ɓadda mu tun magana ta ƙare.
Duk shehunan baya sun tafi akan wannan wata. Kai waye kai zaka gaya mana wata magana? Muna tare da shehunanmu, malamanmu ne. Mun yarda da su ko ba ma rawa a kansu. Ko ba haka ba? In ka zo mana da wata magana ce ƙarya kake. To a wannan in shekara 377 shi Ahmad Tijjani ya faɗi maulidi ya maulidi, kai waye kai? Kai ne yanzu kwanan ka nawa a duniyar? Kai wannan malam mutane. Allah wallahi to ai haka ne ai. Ya wannan tun ka ƙarni na huɗu fa, ƙarni na shekara 400 yayi. Kai ƙarni nawa kai? Kai fa na yanzu ne fa. Duk ba ɗan shekara 80 a yaran da suke wannan abun. Kuma sun faɗa ba sa gaya mana littafin da wannan karatun yake. Babu. Sai dai kawai kanzan kurege. Wallahi, ‘yan uwa, wannan wata Allah ya wa Annabi Muhammadu ta goma shi a cikinsa. Sannan kuma saboda shi annabin, Allah ya ta goma shi a duniya gaba ɗaya. Kowa izo ici arzikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bai ci arzikin annabi ba? Ko akwai shi? A duniya ko a lahira, a sama ko a ƙasa ko a ƙarƙashin ƙasa ko a saman sama, wallahi ba wanda bai ci arzikin annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To wannan a cikin wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala wannan annabi mai girma, annabi mai martaba, annabi mai daraja, iyayen Annabi Muhammad sai da Amina da Sayyidi Abdullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga waɗannan guda biyun Allah bai ƙirƙiri irinsu ba, kuma bai halarci irinsu ba. Ya ɗauki ɗa tatacce, tsarkakakke, mai daraja, mai albarka, mabuwayi, maɗaukaki, ɗan fada Allahu. Na sha gaya muku, kalli kun fa yakunin Allah. Billahi lazi ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai da duniya da abin da ke cikin ta kaf. In na ce abin da ke ciki komai da ka sani tarkace ne kawai, alatu na Allah, da mai motsi da jamidi wanda yake a daskararre, daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai har zuwa al'arshin Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah a sakan ɗaya zai baje su gaba ɗaya isa babbi ba irin wa'annan ba. Shi sa ake so ma ka san ma Allah ma tukun. Duk wannan abun da ake rashin sanin Allah ne. Sa zai ce kun kawai fa yakunu, sai abin ya zamo yanda Allah yake so. To me wannan kalli girman kun fa yakunin sa. Amma itattara mala'iku, tattara annabawa, yana so ya fito musu da surar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tanadi sai da Amina da Sayyidi Abdullahi. Yace wa'annan iyayen Allah ya tace Amina, ya tsarkake ta, ya rairaye ta, ya fitar da ita. Abu na jahiliya bai taɓa samun sai da Amina ba. Allah ya yi ta ita kaɗai ce agun babarta da babanta, ba ta da ya ba ta da ƙanwa. Ɗanta Annabi Muhammad bai da wa bai da ƙane, shi kaɗai ne a gunsu. Dan Allah ya tsare mutuncin shi annabi akan iyayen annabin. Ba tsari ba ne? Allah ya tsare wannan mutuncin nasu. An gane? Jibrilu a sama ya taho yana tafiya, sai ga an sa Aminatu bintu Wahabi. Ya Rabbi, wace ce wannan? Ban taɓa ganin sunan mace a saman ka ba sai wannan. Sai ce Jibrilu, wata mace ce da za mu bata amana, shi sa muka sa mata mai amana Aminatu, amintacciya mai amana. Za mu bata amana gaba ɗaya, za mu danƙa mata. Shi sa muka bata amana, sunanta ma amana, don shi amana za mu bata. Waye amana? Annabi Muhammadu. Mutane muka mai suke ce al'amin, amintacce mai amana. To sai Allah ya ce shi sa muka sa mata suna ma. Ya rabbi, tana aljanna? Ya ce ai ba ta aljanna, kuma ta fi iya aljanna aljanna. To ai ita wannan ɗan da za ta haifa ya fi yan aljanna gabaki ɗaya. Ka san ana so in kana so gano girman iyayen annabi, to kalli annabin shi, to sai gano girman su. An gane? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bai Jibril labari. To ya rabbi, tana ina? Ce sai nan gaba za ta zo. Saboda shi ma sai nan gaba a ƙarshe zai zo, ita ma muka ajiye ta a ƙarshe, tanadin ta ma muka yi. Jahili da ƙiƙi murakkabi, ka kalli Amina ka ce tana wuta. Ka ji maganar nan fa, Allah gafarta mala. Wannan karatu ne? Wannan jahilci ne. Kai banda Allah yana kallon masoya annabi da wallahi da tuni Allah ya kifar da mu.
Allah ita na ta dan annabinsa, kai ka daka tsalle kawai baka da karatu. Allah gafarta malam, ka ce wai tana kaza. Shi yasa na wani karatu na ce bai da karatu. Da ina da karatu na ce jalijan mushriki ne baya wuta.
Gaske.
Darmashilu mushriki ne baya wuta. Udaru wanne zamu da Annabi Salihu dan Kanuka baya wuta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Fir'auna ya ce shi Allah ne, ya ce ma ya fi Allah girma, har yanzu ba a sa shi auta ba.
Gaske.
Kai sarkin sa auta.
Wane wancan?
Wallahi
Nuna hujja.
yaron sa Hamana baya cikin wutar jahannama. An gane?
Na'am.
Dan Bul'an ba wutar jahannama, Qaruna ma ba wutar jahannama, Musan Samiri ba wutar jahannama, Namrud bin Kan'ana ba wutar jahannama.
Gaske. Na'am. Gaske.
Wannan shi ma duk abin da aka faɗa Annabi Ibrahim ya gaya masa, ya ce ai shi ma yana da shi. Ya ce inna Allaha yuhyi wa yumiitu, sai ce ana uhyi wa umiitu. Haka Qur'ani ya gaya mana. Ya ce kai Namaruzu, inna Allaha yuhyi wa yumiitu, Allah fa yana raya yana kashe, sai ce ana uhyi wa umiitu, ni ma ba ina raya in kashe ba. Ya ce to inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-magharibi, haka Qur'ani ya faɗa. To ni Allah na yana zuwa da rana ta gaba zuwa ta ka taimaka sai su haɗu, babu hutan ladhi kafar. Sai ya ce na Ibrahim ni zaka yi rashin kunya? To an kula shi ai ba da abin da ya ce shine fa buhutan ladhi kafar, sai kafirin ya ɗimo ce igigi ce wai ma rashin kunya ake, ka kasa ba da hujja. Ai hujja aka tambaye ka bayar. To Namrud bin Kan'ana baya wuta. An gane? Shaddad bin Adin shekararsa 1000, matansa 1000, ƴaƴansa 4000 a duniya, duk duniya ba mai yawan ƴaƴansa. Wanne ce wannan aljannar ta kifar da shi da aljannar tasa, to baya wuta. Sarkin sa a wuta. To ba haka ba ne? Saboda Allah zo zamanin Annabi Muhammadu ga Aba Jahal baya wuta jahannama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane?
Na'am.
Abu Lahabin na gidansa Annabi da Allah ya faɗi sunansa ya ce tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, baya wuta jahannama. Ce na biyu Utubatu dan Rabi'a baya wuta jahannama.
Biyu.
Walid ibn Mughira baya wuta jahannama. Asi dan Wa'il baya wuta jahannama.
Biyar.
Shajjaru baya wuta jahannama. Abdullah bin Qami'a baya wuta jahannama.
Bakwai.
Uqbatu ibn Abi Mu'aydin baya cikin wutar jahannama. Musailamatul Kazzab baya cikin wutar jahannama.
Tara.
Akadabi ibn Huyay baya cikin wutar jahannama.
Goma.
Dan Salula baya cikin wutar jahannama.
Sha ɗaya.
To ya aka yi wayancan suka tafi su biyu kawai? Wayannan fa duk mushrikai ne, kafirai ne, sun yaƙi annaba, sun daki annaba, wasu ma sun kashe annabawan. Amma Allah ce sai kun zo gaban mu mun yi hisabi, kowa mun ba shi laifin sannan ba shi wuta.
Na'am.
To amma kai da baka san annabi ba sai ka dakkawawa akan iyayensa, wai suna kan ko daɗin ji ko kunya ma ba sa ji ba in sun yi wannan magana ba. Billahi allazi ba sa kunya Allah, ba sa kunya Qur'ani. Wannan Qur'an da suke jansa ba ya tsallake na ɗin iya harshe ne.
Gaske.
To Allah gafarta malam, Qur'ani yana hannunka. Wannan annabin da Allah kalli fa abin da na gaya muku, a cikin sakan zai kifar da duniya sama da ƙasa, a sakan sabuwa ba irin wata ba, sabuwa kala. Amma i kalli Annabi Muhammadu ya ce da Jibrilu, kaga wannan annabin da na ɗau sunana na bashi, na ɗauki kumfa kununa na bashi, na tsara shi yanda nake so ya tsaru, na suranta shi yanda nake so isurantu isurantu, Jibril da kansa na gama zubi, ba zan zuba irinsa ba har abada.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kalli kun bai kunin Allah. Amma Allah ya saita annabi ya tsara gaɓoɓinsa sanɓal, kowa gantsare ban da Annabi Muhammad.
Manzon
In kana so gantsare ka shiga ban ɗaki, wallahi in za ka yi wanka ka yaga ga kankanta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka ba ne. To dan Allah wannan annabi da Allah subhanahu wata'ala ya kyautarsa i ba mu shi,
Manzon Allah.
ba za mu zama mu al'umma annabi masu jin daɗi, masu murna, masu godiya ga Allah ba?
Gaske.
Shi yasa kullun karatu nake cewa wala in shakartum, sai na fara faɗarta. Ai ina sane kuma nake cewa amma bi ni'mat rabbika. To wannan ni'imar da Allah annabi ce muke faɗa fa. Ko annabi shi ya bai kansa, Allah ne halicce shi, ijingina masa albarkas, i ba shi rahamar, imar komai da komai. Kai kuma ka tashi ma wa'ancan iyayen tsarkaka tatattu, sai da Allah ya tsarkake su ba, sai da aka zo kan sai da Amina. Billahi azimu, sai da Amina mahaifiyar manzan Allah, Idan ta to tana tafiya ka in ka kallace ta kai sai ga ta canja kala.
Sallallahu La ilaha illallah.
Kaga san ba ita bace dan a bata kariya dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bata taɓa yin saurayi a birnin Makka ba har zuwa garin da take Banu Zuhurata. Sai da Allah ya wannan haɗin. To ɗan uwa, wannan da kake mata wani gani gani, ita fa Allah ya ɗau ajiyar wannan ɗan mai tsada mai daraja, yace ke za ki haifa mana shi, ke za ki haifa mana shi.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Allah ita na deta ke neman ɗaya sai di Abdullahi. Jibril ya gangaro talan sai ga an sa Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi. Ya rabbi, wannan fa sai ya ce wannan Abu Abdullahi shine mai wannan sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Zai haifi wani ana ce ma Abdullahi. Sannan shi kuma Abdullahi shine Abdullahi ibn Abdullahi, akwai mahaifin nasa shi ma shine dan Abdullahi.
La ilaha illallah.
Ya rabbi, wa yake na ce mun tanade shi wannan Aminar da ita za mu haɗa da wannan Abdullahi. Ka ji maganar nan. Ai Allah, ai karatu kankani kukumi ne. Kuma shi karatun annabi kakka zama dan firamare. A ya fice kai makaratun firamare, ya fice kai makaratun sai ka tafi university, sai ka tafi wa Bundu Marshal. Ba shi ne ƙarshe ba? To in baka je nan ba kai ba yin wannan. To ai karatu akan annabi ba duk kai ba ne. In baka da kwakwalwar da ta za ta gano annabi, ai ba kai karatu ba. Wanda dai Allah yake yi da shi, wallahi wani karatun ba ma tona shi. Idan muka tona wani abun akan manzo Allah, kai ƙwaƙwalwa wata in ta rawa haka sai ta sille. Wallahi sa muke bi da ko a seti a hankali ake ɗaukar shari'a.
Ƙara lafiya.
In ka kula ina ɗaukar shari'a shine Qur'ani, a ce kaza a ce kaza. To kaji Allah ya tanadi Amina, ya tanadi Sayyidi Abdullahi. To ƴan uwa, akan wannan watan za mu yi wannan karatu.
Na'am.
An gane? Allah subhanahu wa ta'ala tsarki ya tabbata a gare shi. Ba ɗan waiwayen adon tafiya kaɗan.
Na'am.
Yahudawan Madina su Armalu ibn Qaidori, suna Biga ibn Dahitul Yahudi da tarkacensu.
Na'am.
An gane? To tunda aka je aka yi wannan yaƙin da Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi shine Abdul Muttalib, shine baban Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda aka yi wannan abun da ya faru, suke ta bibiyar hasken annabi, suke bibiyar Shaibatul Hamdi. Nan kuma Shaibatul Hamdi ya zo ma ya saukar da ɗansa akan Sayyidi Abdullahi.
Na'am.
Abdullahi baya zaman cikin gari, sai ya tafi daji kawai, sai ya zauna kan dutse kawai yana zaune ba. Yahudawan nan su kuma su 100 suka shigo daji. Me suke nema? Shaibatul Hamdi. To ashe abin ya koma kan ɗansa, gashi Abdullahi yana zaune kawai, sai ga Yahuda suna kwanto suna diddike, sun daɗe a dajin, so suke su faɗa gidan su kamo Shaibatul Hamdi, shine Abdul Muttalib kakan annabi. To nan kuma hasken ya fita daga jikinsa ya da kan Sayyidi Abdullahi. To wannan mu'amalar sai ta kai shi yana zaune kawai sai ga sun miƙe tsaye, sun ɗauki kibiya kwari da baka guda 100, suka ce wannan yaron ba shi ba ne, amma idan muka ƙyale shi matsala ne, zai garzaya cikin gari ije ya tona mana asiri, mu fara kashe shi. Ga hasken annabi Muhammadu a jikin Sayyidi Abdullahi.
Sallallahu alaihi
Billahi lazi in duk duniya ta taru ba mai iya kashe wannan ɗan. To akwai mayaƙi a jikinsa guda ɗaya da in ya tofi duniyan ma gaba ɗaya bishe ta zai yi. Kai annabi ya fusata ya ce Allah ko ya mutu duk lalaci kuwa mutuwa zai.
La ilaha illallah.
Haba malam, annabi Muhammadu wasa ne? Ka ji ba? Suka auno kibiyan nan suka cillo masa guda 100 ta to war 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 war. Haba, ba sai ta kama dawafi ba ta zo. Dawafin da ake Ka'aba a kewaya tana dawafi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabillah. Yana fa jikin Abdullahi take faɗa sunan ɗan Abdullahi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan uban wasa ne? Mahaifin manzo Allah na wasa ne? Haba malam.
Allah ya kara ma annabi.
Suka zo suka caccake a gabansa wannan kibiyoyin gaba ɗaya. Ka ji fa, su wa'annan suka ce a'a, wannan abin mamaki da yawa yake. Ya mun harbi mutum kibiya 100 ɗaya ta ka samunsa ɗaya tak, kuma ta rinka kewayo tana faɗa wasu kalmomi.
To kun ga ma kenan wanda muka zo nema ba shi ba ne wannan ne. Sai ga Wahabi mahaifin Amina.
Na'am.
Shi kuma ya leko dajin haka sai ga an kewaye ɗan gidan Abdulmutallib shine Abdullahi. Sai koma ina Abdulmutallib, ina Hashim, ina Hujulu, ina Mugiratu, ina Haris, ina Kusamu, ina Abbas, ina ba ni sunansa Sayyidina Hamza. Duk itattaro ƴaƴan Abdulmutallib suka fito, ya aka na ga wasu mutane Yahuda sun kewaye ɗanku suna zo su kashe shi. Suka fito a guje ɗan uwa. Suka dira wa'ancan Yahudan, aka kashe wasu aka kamo wasu. Ga Abdullahi me suka ma ce ba komai. Wannan kibiyan bai ce baba sun ciccilo su ne kuma sai suna ta salatu wa salamu ya Rasulullah. Sai ce haka ne sadda kana jikina kan ka fita ya da jikinka ni ma haka suka rinka yi. Haka da duk inda hasken annabi koma baya zama haka. Sai ya nuna cewa wannan akwai wata ajiya ta Allahu a jikinsa. Ka ji maganar nan. To dan Allah wannan bai ishe mu aya ba? Ba Allah ne yake nuna ishara da haihuwa annabi Muhammadu ba? Ko ba Allah ba ne ya nuna? Wane ne ya sa cillo ma kibiya ta wata ringa dawafi tana karanta wasu abubuwa in ba Allah ba? Tana ka gaisuwa ga mahaifin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Saboda sirrin da yake jikin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Sai mu ki zama mu faɗi wannan? Kawai sai mu ki zama mu faɗi wannan karatun?
Na'am.
Gashi mun gani mun yi? An gane? To wannan kenan yan uwa. Ana dawowa gida kuwa, ana dawowa gida. Sai in yanke dai magana za ta yi tsawo.
Na'am.
Mu koma kan annabi Muhammad. Amma ɗan headline na haska muku haka.
Na'am.
An gane? Wato Abdulmutallib sai ce kai wallahi Wahabi ya mana abin alhairi. Kai Hamza ya ce na'am. Ina Abu Talib ya ce gani ƴaƴansa ne. Ku ɗau buhun dabino ku je Banu Zuhura ta gun Wahabu ku ce abin da imin na gode ba dan shi ba da an cutar min da ɗana. Aka je aka yi sallama ya fito, baban da ya aiko mu yana gaida kai, babanmu Abdulmutallib. Ma ya ce do Allah do annabi abin da kai Allah saka da alheri. Idan kana neman wata alfarma a maka ko ta me za mu yi maka ita. Ka faɗa za a yi maka. Wannan dabino ne ya ce ka ya ce wai Barratu baba Amina kenan mahaifiyar manzo Allah. Yace Barratu tace ya ce yaki. Wai Wahabu daga na shiga da Abdulmutallib daga na shiga dajin nan kinji kinji yi mata bayani. Ga buhun dabino ya turo. Ya ce in ina da alfarma a maka ko ta me aimin, sai ta ce nemi gida ko fili ko gona, sai ce a'a. Amina zan ɗauka an bai ɗansa Abdullahi. Ka ji da karatu yake ba.
Na'am Shehu.
An hana kowa a je gun Amina, an tsare ta dan tsari ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma malam wayannan mutanen ba su yi mana adalci. Kisa ka ji kullum muna cewa duk wanda zai zo ya rinka taɓa wayannan iyayen ai bai san su ba. Ka ji ba saboda Allah. Wai ka buɗe baki kai waccan kalmar mara kyau, ƙazamar kalma ta fito daga bakinka. Ai ba ta da amfani. To ka ji ba wannan ta kai sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai i kirawo Amina. Yace Amina ta ce eh. Yace tafi ɗaki, ta tafi ɗaki. Baratu eh je ki sami yaki. Ki ce akwai wani yaro mai hankali, mai mutunci, ɗan manyan mutane. Wannan duk duniya ba mai sunan da gidansu ya suna. Ki ce na zaɓan mata shi, ta daure ta aure shi. Sai Barratu ta shiga gun Amina, ta ce Amina yake kowa ya zo kin ce ba kya san sa. In fa ta ji baƙo billahi lazi ƙarƙashin gado take shiga. Dan ma kan ma ka ganta ma. To an ba ta kariya, shi sa duk wannan sun rasa abin da za su faɗa ne fa akan ta fa. Sai suke wannan muzuran magana, ba magana. Allah wannan ajiyar itanade su dan annabi, annabawan baya na fara na karance su ɗaya bayan ɗaya. Ka taɓa ji mun faɗi wani annabi an soki iyayensa? To waye kai su haifi ɗan nasu mai daraja ka zo ka ce musu me? Babu kai saka wannan magana ba. Amma mutane da suke mahaukata ne sai in ga akan annabi kawai suke kyara maganar su. Da magana ta sun yaɓo ta ko nauyi ba sa ji. Ko da yake daman Allah ya tsaro sai ka ƙone, wallahi sai ka ƙone. A to Allah ya tsaro wallahi Allah ya kawo sai ka cuta sai ka ci wa'azi ba zai ma aiki ba. An gane? Ƙarshen mu'amala sai ta shiga gunta ta ce to babanki ya ce kaza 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 kaza. Ta ce ni ba na son kowa, ni a raina ne ba aure ba namiji ma kwata kwata.
Sai ta ce to kin gani ma kaina fa kwanaki na kewaye ƴaƴan Larabawa da ƴaƴan Quraisha, wannan duk abin shiru. Ki taimaka, babanki ne. Ta ce to ni na ji labarin wani ɗa a Maka ana ce ma Abdullahi ɗan gidan Abdulmutallib. Shi ya ce ma ba zai aure baya son mace. Duk wacce ta zo Yahuda Nasara sun zo an yi layi, ƴaƴan Nasarawa na Haibara na Jarana duk an zo mar da su kala kala, ce baya so. Ta ce to ni kuma shi nake so. Tana ganin shi ba zai so ta ba, shi Abdullahi. In shi ne kina so, ta ce shi, ta ce shi ki ta fito, ta ce to yaka. Ka ji abin da yarinya ta faɗa? Bugan na gaya mata sunan, ta ce in dai duk duniya ba sai shi take so. Sai ce to wannan haɗin ubangijin Ka'aba ne. Ka ji fa abin da ya faɗa. Haɗin ubangijin Ka'aba ne. Hamza, Hamza, ina Abu Talib gani, ku je ku ce alfarmar da nake so babanku Abdul Muttalib ya min, na ɗauki ƴata Amina kuma na bai ɗansa Abdullahi. Dan Allah ka ji wannan magana. Yanzu kai in ba mahaukaci ba ne kai. To haka ne Allah ne bake tafi da abin. Sayiƙar ta Allah ce. Ka isa ka shiga wannan tsakanin? Ana zuwa aka sami Abdul Muttalib. Me ya ce ya auna masa gona ko gida? Ce a'a, baba ya ce ai shi alfarmar da yake so ya ɗauki ƴarsa Aminatu ya bai ɗanka Abdullahi. Sai ce to wannan ai ba alfarma ne ba, mu ya ƙara alfarma. Binta babu Abdullahi kenan, mahaifiyar manzan Allah, kakan manzan Allah kai. Yaka yaki sai ce ke Binta, in ji Abdulmutallib, ɗanki Abdullahi na tura Banu Zuhurata akan wajen Wahabi abin da ya mana, amma ya ƙara mana alfarma. Ya ce ya ɗau ƴarsa Amina, yarinyar nan da ba ta fita ko ina. Ka san ana da labarinsu. Amma ta ce ɗanki take so. Sai ki shiga. Ta ce ai ka sani kai ma mata sun zo, wallahi matan Yahuda da suka rinka zuwa ai layi fa ake, sai a ce duk wacce ta kai kyansa ita ce matarsa. Na rantse, kalli Yahuda da Nasara, duk matar da aka zo da an yaka tana wani ƙwango tana da taka da Abdullahi sai ta baki, sai a ce koma ba ke zo. Eh, a karɓa to don Allah wannan shine zaka buɗe baki ka ce wai yana wuta ma. Kai da Allah, wa'annan ai dole abun ya ta juya mana ne, ai dole abu ya juya mana. Shi yasa da na ɗauki wannan littafin, billahi lazi sai da na gano Abdullahi annabi Abdullahi ne. Na fito na faɗe shi ma. To ai mun gani a littafi, mu ba da ka muka faɗa ba, kai waccan da kai faɗa da ka faɗa, mu kuma a rubuce muka gani. Annabi Abdullahi mahaifin annabi Muhammadu. Magana ba ta ƙare ba. To sai kuma ka je ku rigima da Allah, ka ce da annabinsa dan wuta, ka yarda baka san ka ban musulunci ba. Shi ne karatun ai. Je kuma ka tadda Allah za ku yi da shi. Kullum ana so in za ka yi abu ko kana kin abu, tsaya ka tantance hujjarsa. Amma ba ka da hujja kawai ka rakito magana sai kamar na annabi ka ce kaza ne. Duk ga su maganganu ma suna tayawa malam, amma ni wallahi ba na mamaki. A fadar manzo Allah an samu irin waɗannan munafukan, kuma suna nan duk an rubuta sunansu a wuta. To duk ba irin waɗannan ba ne, duk wanda ba ganin annabi da martaba daraja, sai da na ƙirga abu 30 wanda suka gaya manzon Allah, duk waɗannan abu mummunan abu ne. Me fa'idar wannan? Allah ya baka annabi wa kai dan ka samu kuɗi, kuɗin shegu. Ka ga kalli annabi ka ce bai da albarka, ka ce bai da daraja, ka ce bai da alfarma. To ka ga maka ka ce Allah baka da albarka, Allah baka da daraja, Allah baka da alfarma. Waye ne ce alfarma ne? To ba ma annabi, mu ma Allah ya ba mu alfarmas. Duk waɗannan shugabannin wasu alfarma ce take kai su kan mulki. Ba ta bace? Ka zo gun mutum ka ce ranka daɗe kaza kaza, ya sa ma ce ta ba ai ma kaza. Ba kai ma alfarma ba? To waye iya sai je gun Allah ko mala'ika ko annabi ko manzo, bare mu sauran farar hula ba tare da manzon Allah ba. Shugaban alfarman ma da Allah ya kirkira sai ya bai annabi ita. Ice Allah ya ce ni alfarmar ba ta bace taka ce. To ya za ka yi da annabi? Amma ka duba shi ka ce ba shi da kaza. Albarkan nan kuma waye ba da ita ne? Ba Allah ba ne? Allah ya wa annaba ba albarka bare annabi Muhammadu. Ya shanye su ya dame ba ma sa'annin su ba ne. Saboda Allah. To ka ji bayan da aka yi fa. Binta ta sami ɗanta Abdullahi.
Ta ce na kewaya ni mai ayan Qurayshawa da na Laraba ba wacce na samu sai yarinya ɗaya. Sai ce baba tsaya. Kin ga da muka yi da 'ya'yan Yahuda da Nasara da Larabawa, ni ba na son kowace. Amma in kun matsa za ku ban, akwai wata yarinya a gidan Wahabu can Banu Zuhurata wacce ta ki kowa, ni kuma ita nake so.
La ilaha illallah.
A je a nemo min ita. Ta ce to kana so? Eh. Sai ta fito ta ce yaka. Ta ce da Abdul Muttalib ban gaya masa ba, amma abin da yake cewa yarinyan ta ki aure Amina wacce aka ce an bashi, ya ce shi kuma ita yake so, ba wacce zai aura in ba ita ba. Sai ce to yin ubangijin Ka'aba ne, wannan auren da za a yi Allah ne ya tsara shi, ba mu ba ne, Allah ne ya tsara. To dan Allah wannan zai aure, Allah ya wannan hikima, i wannan haɗe-haɗen, ya wannan aure yake? Za a samu aure a duniya irin wannan auren? To ba zan yi bayanin auren ba, duk ne bayanin auren da bayanin tafiya ma nemo auren Abdullahi can Banu Zuhurata, duk mun yi bayanin karatun, ko ba mun yi bayanin sa ba? To ba maimaita shi za. Abin da ya sa ma muke wannan dan mutum ya daɗa gano martaba Annabi Muhammadu wacce Allah i bashi. ‘Yan uwa masu maulidi na jihar Kano, birni da ƙauye, ‘yan uwa masu maulidi na Najeriya, masoya Annabi Muhammadu na Najeriya, ‘yan uwa na Afirka ga baki ɗaya, masoya Annabi Muhammadu masu yin mauludi, ‘yan uwa na duniya masu son Annabi Muhammadu, wanda suke taruwa a murna a faɗi darajoji da albarka da arziki na Annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ga saƙo
Na'am.
daga jagoranku na masoya Annabi Muhammadu. Ka san ni ina jin daɗin jagoranci.
Na'am.
Ai kakkai alfahari da komai, kai alfahari da abin da Annabi Muhammadu ya ce maka.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne? To ina ba ku wannan saƙon.
Na'am.
Wallahi ni kaina na roƙi Allah ma na ce Allah ka fidda mu kunya dan Annabi a gaban karan alƙiyama, sai an tara kowa ka ce ku zo ku yi mana maulidi.
La ilaha illallah.
Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Allah ya ce ku zo ku yi mun maulidi, a ga masoyan Annabi, a ga maƙiyan Annabi. Tare da Allah ya sani tantance kowa, ba manzo Allah ba ne, ba wanda Allah yake kallo sai shi. To ƴan uwa, abin da yasa zan wannan bayanin dan masoya Annabi, ko kai da matarka ne ka sai dan wani abu kai murna, ga takuta nan ta sunan Annabi, ka sai ko rago ne ko akuya ce kai ko kaji ne guda biyu, sai ka yanka iya ƴaƴanka ma na gida, ka ce ban da halin da zan tara mutane, kuma ina murna da Annabi, saboda haka wannan kaji na yanka don in faranta muku don haihuwar Annabi Muhammadu.
Allah ƙara ma annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga abin da Allah zai maka.
Saka da alkhairi.
Bare kuma wanda yake da damar da zai yi wa Annabi hidima yayi, ga lokacin hidima ya zo.
Gaskiya ne.
Kar wani mutum ka sake wa'incan da suka yi tuntuɓan ta baya, ka san tuntuɓe ta gaba ke, ta baya suka yi tasu.
Na'am.
To ai malam, wani karatun ne ba a so a faɗe shi.
Gaskiya ne.
Mutum ne fa izo ya buɗe baki ya ce da ka ce Allah ka ban dan albarka Annabi Muhammadu, ice daidai ike da shara ta kasuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Shara kasuwa wanda za a tara da ƙazanta da waye, ice wallahi daidai ike da wannan abu. Yanzu wannan musulmi ne?
Na'am.
Kaga fa ya zama kafiri bai sani ba. To me fa'idar wannan?
Babu.
Kana musu waya kana riƙe littafi a gabanka, ni ban san ma kaga dai ba karatu ne ba da wani littafin ba. Ko kai za ka ce kawo babanka ka riƙe shi, ba ka ce aka ce ba wa qadara rabbuka alla ta'budu.
Gaskiya. Na'am.
Allah ya hada babanka da shara ne?
Na'am.
Ba girmama shi ba? To Annabi takalminsa ya babanka ya baban babanka.
Na'am Muhammad.
To ba fa shi takalmin ba, Annabi Muhammadin kace
Sallallahu alaihi wasallam.
albarkarsa wai kwara shara ta kasuwa. Wannan karatu ne algafarta malam. Me amfanin wannan karatun?
Babu wallahi.
Me cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, na buɗe baki ice wallahi kwara kukan jaki da shi.
Subhanallah.
Kukan jaki.
Subhanallah.
Haba malam,
Subhanallah.
ka manta da cewar Annabi Muhammadu babban alfarmar da Allah yi masa, ‘yan uwa ku tsaya ku ji.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babban alfarmar da Allah ya masa, Allah da ya tashi Sai haɗa sunansa da nasa.
Gaske. Manzon Allah.
Akwai alfarma da tafi wannan?
Babu.
A ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu
Ba ni na faɗa ba, ba kai ka faɗa ba, an gane?
Na'am.
Ba annaba ba ne suka faɗa ko manzini, Allah da kansa ne ya faɗa haka.
Allah.
Ce ne mun ɗaya.
Ya.
Allah da itashi sai ya ɗauki sunansa sai ibe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ana arra'ufu antar ra'ufu.
Manzon Allah.
Ni mai jin ƙai ne, mai gafara ne, mai afuwa ne, kai ma mai jin ƙai ne, mai gafara, mai afuwa.
Nabi Muhammad.
Wa iga ma alƙur'ani mai tsarki.
Karatu ga hujja.
Allah ce ana arrahimu antar rahimu.
Manzon Allah.
Ni mai kyauta a duniya, a lahira ne ɗau aljanna in bayar, in bayar a duniya, kai ma yanda zan bayar kai ma bayar.
Manzon Allah.
Ba Allah ne faɗa ba?
Allah ne.
Arrahimu sunan waye?
Allah.
To sunan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ice bil mu'minina ra'ufun rahim.
Rahim. Muhammad.
Wai bashi Allah ne ya bashi wanda ta kai saboda alfarma zai ba da aljanna. Akwai abin da yafi wannan?
Babu.
Duk wani abu da ake nema fa aljanna ake nema, to shi ba da ita yake.
Manzon Allah.
Akwai alfarmar dan Allah da tafi wannan?
Babu.
Bare dan ka ce Allah dan Annabi Muhammad ai mun kaza, shi ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ai ba karatu ba ne.
Gaskiya.
Kullum abin da muke cewa a haɗa kai, musulmi al-muslim akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Gaskiya.
Annabi ce kakka zalunce shi, kakka miƙa shi a zalunce shi, kar ka cuce shi, kakka miƙa shi a cutar da shi a tsakaninku ba.
Na'am.
To kaga wannan alfarma ce ko ba alfarma ba ce? Allah subhanahu wata'ala da suke cewa Annabi Adam ne na farko, to Allah sai ce da Annabi ana al-awwal anta al-awwal.
La ilaha illallah.
Ice ni ne ban da farko ya Muhammad, kai ne na farkon.
Nabi Muhammad.
Ana al-akiru anta al-akiru, ni ban da ƙarshe, kai zaka zo min a ƙarshe, da kanka sai tashin alƙiyama ta.
Nabi Muhammad.
Kaga wani annabin ya zo dan Allah ko ya zo?
Karatu ga hujja.
To malam algafata, ga abu a fili.
Ba cikin
Karatun nan a Qur'ani yake, ba wani littafi aka je ɗaki aka naɗe aka ƙero ba, a Qur'anin da yake hannunka ne.
Sai
Kawai baka fahimce shi ba ne. Wallahi in baka fahimci Qur'ani ai kaga lalacewa za yi.
Gaskiya ne.
Allah ne ya gaya mu haka ba. Ice ana az-zahiru anta az-zahiru.
Manzon Allah.
Ice ni a fili nake da ayoyina, inna fi khalqi samawati wal ardi aya. Allah ya ce tsakanin sama da ƙasa kalla akwai aya, akwai ni.
La ilaha illallah.
Yace anta zahiru, kai kuma kai ne na fili.
Manzon Allah.
Kai zan yi tafiyar da kai.
Manzon Allah.
Ka rinka nuna bayina a yi nan, a yi nan, kar a yi can a koma nan.
Manzon Allah.
A bakin ka za a ji umarni da hani.
Nabi Muhammad.
Ba haka aka yi ba?
Na'am.
Wa ma atakumur rasulu, abin da annabi zo muku da Allah ce ku riƙe.
Na'am.
Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya ce ku bari ku bari. Allah ne fa ibi annabi wannan damar, abin duk da ibaku ku karɓa.
Gaskiya.
Yanzu annabi zo ce in go aljanna, sai ka ce ba na so.
Ah,
To sun ce ba iya ba da aljanna.
subhanallah.
Wai ta kansa ma yake wallahi duk ba mun ji a nan karatun ba.
Sai faɗa.
To ka ji wannan karatu algaba ta mala. Dan Allah ka ji wannan shirman na mutane.
Wallahi.
Shirman baya kan shirme ba. Su wai tunanin su ai rigima, to ai mu rigimar da muke yi kawai guda ɗaya ce.
Na'am.
Kawai mun san ku a wuta kuke.
Kenan. Sai Na'am.
Wallahi duk wanda zai gaya annabi wata bakan magana, ka ga yanzu ƙirga mun kai sata, kai zina,
Na'am. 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 Da.
Biyu, uku, huɗu, biyar,
kai lawaɗi, kai fashi, kai kisa, kai zunufi kala kala, ci barkatai, ci barkatai.
shida,
Allah
Kawo shi.
Billahi lazi Allah zai karɓe ka.
Na'am.
Idan ka tuba tuban taubatun nasuha, tuba tsarkakakke, tuba na nadama, tuba na biyayya, Allah zai ce bawanmu ne ya yi mana ta'adi, ya yi mana barna, kuma ya yi nadama, ya da zai tuba.
Na'am. Na'am.
Ice in ba mu karɓe shi ba da mai karɓa, kuma ya da mu ne Allahnsa. Haka Allah yake cewa ya yarda ni ne Allahnsa amma ya mun barna, to amma ya gano zan kama shi, ya dawo ya tuba. Mala'iku nawa ne zunubai? Tsarki ya tabbata Allah kafi mu sani, ai zunubansa za su yi biliyan 1.
Subhanallah.
Biliyan. Sai Allah ce ku duba akwai shirka? Ya rabbi kafi mu sani, ba shirka. Akwai kin Annabi Muhammadu? Babu. Sai Allah ya ce wannan zunubin biliyan mu maimar da shi lada, mun gafarta maku, ƙyale shi.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji maganar nan. To ƴan uwa mutane ba ku fahimci komai ba, Allah gafarta malam. Amma da za su ce eh tsarki ya kafi mu sani, ba shirka, Sarki ya kafi mu sani, amma ba sa shiri da annabi. Sai ya ce ku ƙyale shi, ni Allah na tsine masa albarka, kuma sai na sa shi a wutar jahannama, ku wargaza kayansa. Maganarsa ta ƙare, Allah gafarta mala. To ya kamata musulmi ya tsaya ya tantance kansa da kansa. An gane? Yasa wannan annabin, wannan watan da ka gani da Allah subhanahu wataala ya ware mana shi, muke wa annabi kalmomin da Allah ya bashi muke maimaitawa. Mazakir ne fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Tunatar da kanmu da kanmu muke yi, muke shauƙe, muke jin daɗi ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To dan Allah dan annabi, wancan kuma ga abin da ya fito ya faɗa. Duk irin wannan kalmomi ne fa suke faɗa mana fa, ko ba suke gaya suke gaya Allah? To ai Allah suke gaya wa. Duk wanne ya gaya hulan manzon Allah magana ko zaren kan hula annabi magana, ba ita ya gaya ba, Allah ya gaya wa. Bayan na ce ma hula kan annabi, kalla annabi.
Gaskiya ne.
Ba shi ya kallata ba?
Na'am.
In ka kallaci hulan ma a karatu za a ce koma buɗe, baka da karatu.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To kaga ƴan uwa, gashi lokaci yayi.
Na'am.
Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله درنسي، Allah duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka bar mu da ita, ba rintsi duniya da lahira, ba rikici duniya da lahira, ba taɓarɓarewa duniya da lahira. Ga mu ga annabin rahama. Tattara mu zai ce ku tafi aljanna, wa zai ce ku dawo? Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.